Haka abin yake. Me yasa su matan suke tsoron a yi musu kishiya? Ko kuma me yasa su waɗanda za su shigo suke tsoron ta cikin gida? Abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko dai, dama can maybe auren ba a gina shi akan dan Allah za a yi shi ba. Akwai abin da ake tunani wanda in an zo za a samu na daudar duniya ko na makamancin haka. Ko kuma ita wadda za ta shigo tana tsoron cewa idan ta shigo, ita wannan da take cikin gidan akwai wasu makamai da ta tanada na fili da na ɓoye domin ta ga bayanta. Ko kuma ita ta ciki tana tunanin wadda za ta shigo za ta shigo ne da wasu makamai domin ta ɗauki hankalin mijinta, ta raba ta da 'ya'yanta da mijinta. Waɗannan su ne abubuwan da yake kai kawo. Amma har in dai ke ɗaliba ce ta Islamiyya, da ke wadda kike cikin gidan da kuma wadda za a kawo, ban ga dalilin da zai sa ka yarda da Allah da manzansa ba. Kuma ke a gidanku kafin a auro ki kila babanki yana da mata huɗu, ke ma da za ki shigo haka. Sannan sai a kauce magada ta Allah Subhanahu Wata'ala da tsarin manzon Allah, sai a kama buge-bugen bokaye da matsafa akan miji wanda ba shi da tabbas. Wannan ba hankali ba tunani a ciki. Shi yasa muka zama ga mu nan. Ni da nake ba da magani, an sha zuwa uwa ta zo da 'yarta wajena wallahi akan za a yi mata aure, in ba da duk wani abu da nake ganin zan bayar domin kar ta samu, wato ta samu galaba. Da kisa ce musu a'a, Akarami maganin siga ko maganin basir da na sanyi yake bayarwa, ba irin wannan ba ne. Za ku yi mamaki wallahi, akwai matar da ta kira ni take gaya min ta yi aure amma bata san mijin ba har yanzu, an hana shi zuwa. Kuma kafin a yi auren ta karanto min matsalolin da yake faruwa. Alhaji ne mai 'ya'ya, yana da mata, yana da 'ya'ya. A cikin 'ya'yan ta tuturo masa test: in dai kai ne ubana da ka haife ni, ina alfahari da kai, ina ƙaunar ka, ina son ka, kana so na, don girman Allah kar kai ma mamanmu kishiya. Ubanta da ya haife ta take gaya mai haka. Ya tura mata ya ce ki yi haƙuri wacce wannan aure da za a ƙara Allah ne ya umarta da kuma wasu dalilai, ba don uwarki ba ta kyautata mu ba, don komai ba. Wallahi tallahi ƙarshe da aka yi auren, wallahi tallahi yarinyar ni na gani na ji, ta ce ta yi nadaman da ya kasance kai ne ubana, ka ci mutuncinmu kuma ka ci zarafin akan aure fa, akan an ƙara aure. Wannan wace irin al'umma ce? Shi yasa za ku ga matan namu sukan shiga su je su halaka akan aure. Allah ya shirya da mu.